Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan tattauna akan muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane, haka zalika wato su zo su yi sharhi, su yi fashin baki a cikin wannan shiri. Kamar koyaushe ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muke gabatar da wannan shirin tare da shi ko da yaushe. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Kuma kada ku manta, wannan shirarruwan sukan zo muku ne a manyan-manyan tashoshin mu na Alamin Sokoto TV, Gidan mu Arewa, Shamsu Shagon Niga TV, irin Jaruman Dambe TV da kuma Yan Mazan Jiya TV. A godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu taya mu da addu'a, masu ba mu shawarwari, haka zalika da masu yi mana gyara idan mun yi kuskure. Ba za mu manta da godiya kuma ta musamman ga manya-manyan masu tallafawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku kuma ya samu gindin zama, kamar Alhaji Nafi'u Dogon Na garin Gusau, akwai Ali Mai Zinari, Baba Amadun Gari Mai Nama, Shamsu Gwammaja, akwai wato Kebi Kano, akwai kuma Alhaji Sa'idu Maiduguri, akwai Alhaji Ali Koki da dai sauran waɗanda ba mu kama sunansu ba, waɗanda ba su buƙatar
Dogon Dila Gusau. Sosai, dan akwai wani bawan Allah dan Abidjan. Ban yi saving din sunan shi ba, kuma gashi contact din shi ya fita ga abin nan ɗaya WhatsApp ɗina yanayin da Ya wato ya mun sallama na ya wannan ɗin shi ya fita ne.
To, in ya ji insha Allah. To, da wannan nake miƙa wata muhimmiyar sanarwa ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, Shamsu. Kwana 2 zuwa 3 mutane suna yawan kira domin wato tambaya akan kwana 2 sun bar garin shirye-shirye a Al'amin Sakkwato TV.
Muskoshin sun shiga sun yi sacin ba su ganin tashar.
Kuma ko sun shiga sun yi Sacin ba za su ba su ganin wannan channel. Wannan haka kuma magana gaskiya ce. Wannan ya faru ne dalilin shi dai wannan channel shekara ɗaya da ta wuce kullum cikin farmaki yake. Yau a yi rahoton a ruhe, mu je mu kashe maƙudan kuɗi a gyara. Gobe a sake a yi rahoton wannan channel, sai mun gama wahala su turo mana mail cewa sun duba sun ga duk abin da ake karan mu da shi ba mu aikatawa.
Wani lokaci kuma sai an tara kuɗi cikin waɗannan mutum zai cire halalin shi.
Wani lokaci, To kuma
Kuma a zo abin nan su zama mutum kuɗin sun yi hasara.
To a taƙaice dai wannan karon dai shi wannan channel ɗin ya yi lalacewar, wato ya yi tahiyar da ma tunda ake yake lalacewa ba a taɓa samun irin wannan jarabawa ba.
Irin wannan ba Gaskiya ba a taɓa ba.
Don yanzu ko ni ina buƙatar ganin wannan channel ban san inda zan gan shi ba. Saboda haka ko ka yi searching ba za ka gani ba. To wannan ni dai na ɗauke shi a matsayin jarabawa daga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sosai. Wannan gaskiya ne.
Wanda shi ke badawa kuma shi ke ansa. Idan Allah ya sa ya dawo, to masu kallon mu za ku ci gaba da ganin shirye-shiryen mu a shi wannan channel din na Al'amin Sokoto TV. Haka zalika masoya muna so, akwai Shamsu Shagon Niga TV, akwai Jaruman Dambe TV, akwai Gidan mu Arewa. To yau kuma na buɗe wani sabon channel wanda za mu ɗan ci gaba da kawo muku shirye-shirye inda za ku ɗan kalla kafin wato ganin yadda wancan lamarin ya kasance.
Ganin yadda wancan ya kasance.
Ku rubuta Al'amin Sokoto TV Official. To da kun rubuta Al'amin Sokoto TV Official za ku ga wannan channel. Kuma muna roƙon alfarma gare ku, yadda kun ka ba da haɗin kai wancan ya zama abin da ya zama tare da taimakon Allah.
Tabbas.
To wannan ma zai iya hizahin wancan.
Sosai da lamari ne na Allah.
Kuma shirye-shiryen da za a kawo muku insha Allahu kamar farawa ne.
Za su ga wancan insha Allah.
Saboda haka ku shiga ku danna mana subscribing, sai mun ga irin ƙauna da soyayyar da kuke nuna mana.
Allah. kuke nuna mana a matsayin Yabawa da kuma jimami da kuke mana na wannan ba ƙaramin rashi ne ba.
To. Saboda haka, Akwai mutane kuma abokan aiki, ko in ce wasu mutane daga gehe masu ɗaukar bidiyoyinmu masu sata, kamar ɗan Cukur TV. Wannan babu wanda ke zalunta ta kamar wannan bawan Allah.
Kuma ni ban san shi ba. Idan za ka kashe ni, ni ban san shi ba.
Kai bawan Allah ɗan Cukur TV, kana ɗaukar, kaga irin abubuwan da kake jama. Sai in zo yi uploading ɗin abu a nuna min copyright gare.
Copyright.
Kuma ni ke da abina. Kana ganin kai tsakaninka da Allah ka yi min adalci?
Tsakani da Allah, fi sabilillahi.
Tsakaninka da Allah ka yi min adalci? Ina da feji na Facebook, ina da shi a YouTube. Amma sai ka zo ina uploading a YouTube ka zo ka ɗauka.
Akwai bidiyon da Jaruman Dambe TV zuka da ya aza Yana azawa wani da logon Zurkanin da komi jaruman dambe ya ɗauka aza, sai gashi tahiyar da nashi bidiyon sun yayi ya mafi wanda shi yayi abin nan.
Ka gani wannan ba daidai Ni dai ina ba shi shawara a matsayin tsakanina da kai, don Allah ka yi haƙuri ka daina amfani da kayana da duk masu amfani.
Da Allah fi sabilillahi. Kowa.
Kun ga matsalolin da kuke ja mana. Wannan matsalolin kuna ɗaya daga cikin masu kawo mana. Kusan shekara guda kuna mana ba mu taɓa magana ba. To don Allah ku yi haƙuri, kuma akwai gidajen damben nan duk inda kuke, ku je ku zauna ku yi mana.
Mutum ka ci halalinka. Mutum ya faɗa wani lokaci.
Sannan akwai waɗanda ke sharhin dambe, akwai waɗanda za ku zauna da su ku yi hira. Muna son ma mu ƙara yawa. Ku riƙa zaunawa da kanku ku yi program mana. Shamsu, muna fatan mutane za su ba mu haɗin kai. A taƙaice dai wannan channel na Alamin Sokoto TV.
Insha Allah ina kyautar zan shi wannan alfarman manzon Allah, ban tunanin za a yi kwana 2. Insha Allah.
Akwai an maganganu da za mu ɗan tattauna wurare daban-daban, Shamsu. Da yake jiya wato an ce dambe, don da sharhin dambe ne za mu yi sharhi akan dambe-damben da an kai faɗin Najeriya duka. Wato kamar wani ɓangare a ce daga shekaran jiya Gurmaɗa sun ci karensu ba babbaka.
Amma jiya sai ta zama musu baka asabar.
Jiya Su ma sun ɗauki nasu kaso, Shamsu.
Amma da ta zama musu baka asabar.
Shamsu, mu ina za mu fara dira? Bari mu je Ogere inda aka yi wata haɗuwa tsakanin sarki da sarki.
Sarki garkuwar Cindo.
Babba da babba.
Na'am.
Ƙwararre da ƙwararre, gwani da kuma gwani.
Shugaba da shugaba.
Shugaba da shugaba, tunda kowa kamar shi ya jagoran Tsakanin sarki mai ci yanzu Ali Kanin Bello mai tuta uku da kuma sarkin da ya sauka, sarki Garkuwar Cindo, shi ma mai tuta uku.
A sosai, ai ko hansu ko ake ko Biyu.
Mai tuta uku.
Mai tuta uku.
To, Shamsu, shi wannan dambe kusan in ce an yi kusan wata ɗaya ba a fafata shi ba. Lokacin da ka ga Garkuwar Cindo ya sauka Ogere don zuwa wajen buga wannan damben, ba kowa zai je ya ji Ali Kanin Bello na ga fage ba ya ɗauki kai ne ya kai. Me za ka bayyana wannan abin da Garkuwar Cindo ya yi na tashi ya kai ma Ali Kanin Bello ta
Ni dai da ma mafi yawan maganganu na, idan mutum zai ma adalci ya san ni a koyaushe in ka ɗau ɓangaren Gurmaɗa ina iya dambe zan faɗi Garkuwar Cindo ne.
Na'am.
A Garkuwar Cindo na gaya ma ya ba Sokoto ma ya je Kano a lokacin da Ali Kanin Bello na nan. Alhassan na nan, Junior Ramadan na nan, ai kullun na nan, duba da ai kullun ma ya bige shi na Sokoto. Amma yana can, Autan Mamman yana can, Sha'aban na nan, kowa na nan. Amma ya hau mota ya je can har da su shagon babba ɗin nan da sauransu ya je can. To sai gashi kuma yanzu Ali Kanin Bello yana a Ogere. Garkuwar Cindo kuma ya cin mai can. Da ya cin mai can kuma ya nuna mai abin da ya kawo shi. Kuma abin da ya kawo shi din an yi. A sorry Aminu, akwai wasu da na ji suna wasu maganganu. Kun ga yadda ake kiran jarumi, yadda Garkuwar Cindo yayi shine jarumi. Amma ba wai kawai ka zo kawai ka sauka ga gari ka buɗe baki kana faɗin wane ya kawo ni. Halaka ba jarumta, ka san inda wane yake. A cikin Najeriya muke. Ali Kanin Bello yana Ogere. Maimakon ka zo kana hawan social media ko kuma ɗan jarida ya sa ma magana ga baki. Kana wasu maganganu, ka je ka cin mai, shi ke tabbatar da jaruntaka ka yadda shagon jango yayi. Sangom na ka oje, Dogon Isa, wannan ake kira Osama. To ni zan cire Dogon Isa ciki, shi duk da ya ce Alasa ya kawo su Maraba. To yana ga sun zo Maraba, Alasa yana injury. Dogon Isa shuwali madambaci ne, kuma ni ban sai an aza shi cewa bai yi da Ramadan da Alasan ba.
Ƙarhi ya kai inda wallahi ƙarhi ka kai, Malam Shamsu.
Amma Osama Osama ya bige a Ramadan Garba ga Ramadan. Sai gashi ya zo ya wata magana wadda ka san can kwanakin baya ina ce ma su ɓangare na Gurma da duk yadda zaka musu adalci ba lalle kai musu daidai ba. Sai da suke so. Kai mutum ya ma kisa biyar. Ka zo ka bige Ramadan. Kawai ka zo ka buɗe baki ko kana da harin ka na gaba Ali Kanin Bello. Ramadan cikin lalura yake. Sannan Ali Kanin Bello da kake magana, ka san inda yake, ka je ka cin mai. Sangom, ka yi yadda Garkuwar Cindo ya yi. Garkuwar Cindo da ya je Ogere ya ce ga abin da ka kawo shi, kuma ya abin da ya kawo shi. Da haka ni ina baka shawara ne, musamman shi dai da yake yana da ƙarfi daidai gwargwado yanzu, babu dan nan ba zai hawa ba. Amma su hawa social media ma ka ce wai ai wani kake hari, a kai yadda Garkuwar Cindo ya ba hawa Autan Mamman. Shagon Kosila ya buge Autan Mamman Kano. Ba hawa Autan Mamman ya baro Maraba.
Lagos ne dai ya zo Kano, ya yi bayanin cewa fa Shagon Kosila ya bige Autan Mamman, shi ya zo ya bige Shagon Kosila ne ya wuce washi ya faɗi, kuma ya zo sai ya ta aka yi dambe ya bige shi ta shi. Haka ake so. Haka ake dambe. Da haka wannan bayanin naku ba jaruntaka ce ba.
Kana iya bambanta Akwai wani abu guda biyu, Shamsu, wanda za ka iya bambanta: guri daban, alwashi daban.
Ka cimma mutum can.
Yanzu idan na yi maka alwashi, to wannan na hito ne gaba gaɗi neman ka nake. Guri kuma ina ganin kila lokaci na bai kai ba, amma ina da gurin dambe da kai in lokaci na yayi. Wanne ne sun kai?
Ni dai ba wannan duk cikin su ba buri ba ne ba. Alwashi ne suka yi. In ma kuma mutum ya ce yana da buri da ya yi, idan kana buƙatuwa da abu, in ka ba da a yanzu ƙarfi na bai kai ba, amma nan gaba, kowa san magana da kake yi a Hausa.
Gaskiya ne.
Amma idan ka zo ka yi magana ta cewa ai ni abin da kawai nake buƙata ta haɗa ni da wani. A'a, to je ka cin mai.
To in Tashi ya hau mota ya isko
Ka san inda yake, ka cin mai. Ka je ka cin mai. Dogon Isa ya faɗi cewa sun zo Maraba akan Alasan. Kuma ina da kyauta zaton da a ce Alasan lafiyar shi kalau, Dogon Isa zai nan da shi. Haka ake jaruntaka. Osama, ka san da Alƙanan Bello yake. Yana Ogere. Ka cin mai can shine jaruntaka. Haka ake son jarumi. Garkuwar Cindo ba yaron ɗan dambe ne ba, babban ɗan dambe ne. Amma ya tashi ya je can kuma ya abin da ya kawo shi.
Shamsu, Ko ga tarihi ana alwashi kuma a cika.
Wannan damben, na'am.
Bari mu ɗan bada wasu misalai.
Sosai.
Jafaru Kura. Lokacin da ake cewa baya zuwa Sokoto yaƙin hannu, tsoron Sokoto ake yi, wace tsiya wace tsiya. Ya yi tattaki, ya yi alwashi kuma ya cika, ya taho wato Sokoto birnin Shehu, ya yi sati 2 shi ba a kase ba, shi bai kashe ba. Haka zalika in mun ka je Ƙauren Namo da ai kaga balan wannan Lawalin Kagara, lokacin da shi Balan Bako shi ya tare wuri yana buge kowa, Lawalin Kagara ya yi tattaki ya je ya isko shi can ya buge shi a Ƙauren Namo da.
Sosai, an ɗauki Ali Zuma an je da shi lokacin Alin Mara yana tashi.
Ya kashe Alin Mara ya gagara.
Sosai, aka kai shi kuma ya bige Alin Mara ɗin.
Kwarai da gaske.
To.
To akwai irin waɗanga dai alwashi alwashi da wato yan dambe ke yi, kuma alwashin su yana cika sosai, Malam Shamsu. Damben Garkuwar Cindo da shi da Ali Kanin Bello, yan man ka duba. Ka sa ran yayi saurin karewa haka nan cikin turmin harko, cikin kuma kamar minti na harko cikin wasar?
To gaskiya ban yi sauri, ban yi tunanin ya saurin karewa ba. Ka san me yasa? Na farko dai Ali Kanin Bello wani yanzu akwai dan bayan shi da zaka ga cewa yana dan natsuwa, ya rage gawar da yake da an taka ya tabiya kaɗin nan. To shi kuma Garkuwar Cindo, abin da sani game da shi, sai ya tsaya ya jira ka ya gama auna ka ne sannan har a fara abin. To amma ana fara abin, mamaki sai yanayin nan kuma nasu ya canja. To shi kuma dama yana so ka fahimci wani abu. Ali Kanin Bello dan nan ne wanda shi da ka taso mai, ka kawo mai, biyo ka ne zai yi. Shi yasa sometimes kake ji ina cewa ni dan ben shi yana da rangwame.
Gaskiya ne.
Da na ce yana da rangwame a wuri na yanayin damben shi, amma damben shi bai da matsala. Kafin jin da kyau.
Ina fahimtar ka.
Ni ban buƙata a ce lalle lalle sai mutum ya bige ka saka taso mai. Ba ina magana Ali Kanin Bello ba. Misali ne kuma shi Ali Kanin Bello na faɗi cewa na ce ma yanzu shi kan shi yana natsuwa ne, shi yasa.
Yana natsuwa shi wasa.
To gaskiya bai yi tunanin kuma duba da sun sha su yi dambe a yi tura mai kaca kaca.
Kuma
Duk da dai yanzu an jima, gaskiya ba su yi dambe aka yi duro ba, an jima. Ba a cika yi ba tun Kano dai na san sun yi dambe biyu. Wanda ɗaya ba za ka manta ba, akwai korafin da na zo da shi. To aka sake yi. To wannan normal, amma dai gaskiya mafi yawan wasanni yanzu idan ka ɗauki mutum nan guda uku. Alƙanan Bello, Garkuwar Cindo, Dogo Mai Takwasara, mafi yawan dan bayan su yanzu ba su wuce turmin farko. Lalle to ni gaskiya ban yi tunanin damben ne ya kare turmin farko ba. Da wuri haka nan ba. Zai kare turmin farko, amma dai ba ya kare da wuri lokacin da, saboda na tunanin don ka duba baya, idan Alƙanan Bello ya riƙe Garkuwar Cindo, za ka ga ya riƙe shi yana ta duka ne, amma kuma can haka Garkuwar Cindo ya zame kuma ya sake zuwa, kamar ma shi bai ma je.
Shi ya bar shi zaune.
Eh, ya bar shi zaune ya wuce.
Wannan gaskiya ne.
To shi yasa ban yi tunanin cewa damben ya kare da wuri ba. To amma irin situation ka san faɗuwa, sai gashi na zo na ga ya kare da wuri.
Gaskiya ne.
Wanda bari sai mun yi maganar na gaba Sai in tattara su wuri ɗaya, sai in bayanin da nake son in yi magana. To wannan damben ya ƙayatar, kuma yana da wani abu na cewa Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo su gode ma Allah, Allah subhanahu wata'ala ya yi musu baiwa. Ko yau aka ce an sa damben Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo, insha Allah mai gidan damben nan sai ya ciniki, ya samu riba bisa riba.
Wannan gaskiya ne.
Wannan duk ya samu asali ne dai daga irin yanayin, more especially shaye-shaye. Idan ka diba Garkuwa bai shaye-shaye, shi Ali bai shaye-shaye. Insha Allah kuma ina kyautata zaton karkon da suka yi suka kawo har yanzu manya ne ba ƙanana ba, amma kuma still ana yi da su har yanzu. Kuma ni ina da yaƙinin cewa kamar yadda na gaya ma, Ali Kanin Bello ko gobe aka sa damben gasa, Allah zai iya cin damben gasa, sarautar dambe ko gobe. To don haka su wayannan ku gode ma Allah subhanahu wataala ya muku baiwa. Ga matasa nan birjik ko ina, wani na ta alwashin wani nake nema, amma ku Allah ya muku zuciyar da wani zai iya ta ya samu wani kuma a zuwa yaƙin. To da haka na jinjina ga wannan dambe, kuma gaskiya dambe ya kayatar. Garkuwar Cindo dama halayya shi ce kowa sani, da ka bige shi in ya tashi ba magana ya ma wani abin nan haka. In ma da baza ne za ka ga abin da zai kawai zai cire baza ne kuma zai taya shi, shi bai da wannan matsala.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine. To da haka da wannan damben gaskiya alhamdulillahi abin da ake buƙata yayi, inda dai shi Alƙanan Bello ya bige Garkuwar Cindo.
Za mu tsallaka boda mu je Alaba, inda kwanakin nan ana kashe-kashe babu girma babu arziki, ana bugun habawa.
Wallahi ana bige bige.
Wallahi ana kwaɓin lakan mai na kare ana miƙewa, duk da mun yi bayani wani ya ta matsa min wai menene kwaɓin lakan mai na kare. To taka ko daga wani lokaci shi amma Taka ko daga irin wanda aka Kano ainihin ta kwaɓin lakan mai na kada na gaskiya.
Shikenan.
To gaskiya ƙawahuwanka ne ba su ima.
Ba su ima, za ka yi rawa kamar kana saman leda.
Yawwa, yanzu ka ga birnin Kebbi an yi ta kwaɓin laka ban
Kai kai kai, a kwaɓe kwaɓe wallahi.
Ban kawo.
Na rantse da Allah kwaɓe ba ni ba.
Wallahi birnin Kebbi An taki laka Wallahi ya yi a ƙirga kan.
Kwaɓe kwaɓe. ta yi a ƙirga. Don in kace sai na kirgo ma yanzu sai na zauna na kalli bidiyon nan na ji one by one.
To mu je Alaba Rago gidan Aminu Kaura Goje Shamsu, inda an ka yi wani gagarumin dambe, ko in ce wasu manyan matasan 'yan dambe guda biyu, Dogon Isa da Sangwam, sun ka kai ziyara wannan gidan dambe. To daga dai shekaran jiya zuwa jiya, kwana 3 jere da juna, ɗan tashan Jamus da ake ji da shi, wanda ake ce guga baki tsoron rami, duk ɗan damben da ya zo shina gwada sa'a ce, to wanga karo ya haɗu da bala'i. Don an yi mai kisa uku cikin kwana 3. Sangwam na kawo jiyawa Dogon Jamus kisa a yau da gobe.
Na'am, sosai.
Dogon Isa jiya ya same shi kuma ga haɓa ya sake kace shi ya faɗi. Shamsu, anya Dogon Jamus dama ba zuga shi ɗaya na aka yi ba? Anya.
To.
Anya.
To a'a, yana da jaruntaka. Amma abin da ke so ka fahimta, su wannan yan damben guda biyu, tsakani da Allah. Tsakani da Allah. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk abin da ake buƙata ga damben suna da shi.
Suna da shi gaskiya.
Ban san kuma wani ɗan damben da zaka iya ce zai iya gagara su ba wallahi. Amma me abin da ni ne ya buge shi da cewa ne har yanzu stage ne bai kai nasu ne ba, shi ya sanya.
Gaskiya ne.
Lalle zai iya cewa wannan. Musamman dai shi Dogon Isa
Shamsu, in mun ka tuna wata 5 da sun ka wuce, sai ka ci program guda kai kan Dogon Jamus, kana ta aza shi cewa ya kai shi yaƙi da duk inda aka yi.
Eh, sosai. To ai yanzu ta bambanta cewa ashe da saura. Ta bambanta da saura yanzu.
To ta bayyana duniya cewa Ya mai kana
Da saura yanzu. Na lashe to ne ne a dole ne.
Ka ga ta ajon shagon jango dogon dogo ya kan da mai shi, nace anya Dogon Jamus ko ya kai.
Wallahi wallahi tallahi da dan saura, amma dai ni abin da ke gaya ma kuma duk cikin waɗanda sun ka bige shi ɗin nan, yana da yaƙinin cewa zai iya ramawa.
Dukan su ba abin kunya ba ne a ce su sun
Sosai, saboda mi? Saboda ai sun kai ne.
Gaskiya ne.
Sun kai. Amma dai ina jajanta mai wallahi.
Kana jajanta ma Dogon Jamus.
Wallahi, wallahi.
To me ya kamata Dogon Jamus shi je gida shi ƙara shiri ko kuma shi zauna
Ya je ya ƙara shiri sannan da training.
Ba shi da training?
Bai da training.
To.
Bai da training. Duk wanda ya san dambe, in je ni kalli dan bayan nan da yayi, bai da training wallahi.
Wato bai To amma kullun yana yi shi ma.
Bai training.
Shi ma kullun ne.
Damben. Damben. A to ai wannan akwai tamfa kala kala ta zuciya. Yanzu akwai dan damben nan Sokoto na sani, in yazo za a ga idan ya shigo ba gidan dambe da glucose din shi yake zuwa. Wani kuma a'a, training yake, ya riga ya saba, idan zai iya yin turmi 20 normal lahiya lau, ya riga ya bi jikin shi. Saboda me? Saboda training din da yake yi.
Wannan gaskiya ne.
To gaskiya ina ba shawara ya ƙara training. Kuma yanzu yake tasowa, kuma insha Allah mai iya yiwuwa ya rama. Ka san Allah bai da dole.
Wannan gaskiya ne. Amma dai kai ka shiga shan ba su baka mamaki ba.
Ta wallahi ba su bani mamaki ba. Iyaka dai To, ba dai ya tsaya nan.
To Ya an kai naka aljanin Bahagon Nasarawa ya sha maka ne lahiya ya ƙi kamawa har yanzu, me faru?
To, ni dai abu wanda nake son Ɗaya shine.
Ƙarfi bai kama su ba ko?
A'a, ya wuce nan. Ba wanda bai iya bigewa cikin su mugun kisa kuma. Iyaka ka san akwai wani ɗan situation da ke bugowa. Ita lamari na rayuwa. Gaskiya ya rufe moment. Na ji daga bakin abokin damben shi, wato Shagon Jango. Mun dawo daga Birnin Kebbi, don ƙasa ranar da aka dawo daga Birnin Kebbi.
Da kugu.
'Yan damben Gurmaɗa ƙwara takwas ke cikin mota. Daga ni sai jaruman Dambe TV.
Gaskiya ne.
Mun kai sunan garin. To, cikin motar na ji shi Jagon Jango ya kisan da aka mai, ya ce wai ya rasa me ke damu a aljanin Bahagon Nasarawa ne. Wannan na aljanin Bahagon Nasarawa, idan da zan ba shawara ko kuma wani kusa da shi ba shawara shine, tun da haka ta fara nan gidan, ya ga abubuwan sun zo ga yadda suke. Ko yaushe muna bayani, ko yaushe muna hannun ka mai, sai ka ban nan ka dan je wani wuri ka jarraba. Ba wai ina nufin ka ban nan ka je wani wuri ka tare, a ka ban nan dai ka je wani wuri ka jarraba.
Gaskiya ne.
Shine daidai.
Shine daidai.
In na ce ka ban nan ka jarraba, burin nan biyu in nan ma shawara ya zo nan, Sokoto ko Kano. Amma wallahi wani buƙatar shi Sokoto. Idan dai har ya ji kuma ya fahimci shawara, aljanin Bahagon Nasara, Allah bai da dole nan dai kayi bige-bigen ka daidai gwargwado, ba wanda ya sai rina ka.
Gaskiya.
Amma tun da abu ya zo ya juya, akan canza gidan wasa.
Eh, a gani.
More especially kamar ka yadda kai Sosai.
Aje a sake dawowa ba. To Shamsu.
Yadda na ba Bahagon Alkansila still shi ma shawara in za ka tuna.
To Shamsu, Akwai wata 'yan muhawara da na shi wato yayanka, duk da wani lokaci ba kai gare ba, shi Ahmad Makera yake ta ya kawo wani point jiya muna magana da shi ta bayan fage.
Wannan shine.
Yake nake ce yake maganar Dogon Ɗan Tagaye cewa dambensu da Shagon Jango ni ya ban mamaki, cewa ni ban saran cewa ƙarhi ne ya kai na iya yin wannan su tsaya suna da kowa da Shagon Jango ba irin da dai sauransu. Sai yake cewa to in dai Dogon Ɗan Tagayen da shi yake gani ne a YouTube yana wasa. To shi ya yi amanna cewa wannan yaron yanzu babu wani ɗan dambe matasa dai cikin wanda irin su Shagon Jango wanda bai iya dambe da shi.
Babu wanda bai iya dambe da shi ba, wanda bai iya bigewa kuma.
Babu wanda bai iya bugewa. Ka yarda da Ahmad Makera?
Na yarda da wannan maganar.
Ahmad Makera bai da kai.
Ka san me yasa? Ranar suka yi dambe da Shagon Jango na farko. A cire wata magana. Yaron nan yana tattare da tsoron Shagon Jango. Kuma ga yanayin damben. Kuma ban ga laifin shi ba a nan. Idan da cewa ba zai iya ba, to na sai na mai kurwa. Amma me ya zo, amma dai ga body language din shi za ka fahimci yana tsoron Shagon Jango ne. Amma tun da aka yi haka, Allah subhanahu wataala ya sa a yi haɗuwa ta gaba ko da shi da waye. Kuma kamar ranar an zo a buga banda wata matsala ta abin nan tsakanin shi da Bahagon Umar, wannan na so shi ma wannan nan ma a yi shi.
Wato akwai wata magana da kai, ai a damben ma ai ya tsaye da kafa.
Ya tsaye da kafa ba kuma ya tashi bigi Shagon Jango.
Inda tsoro yake ma ai ba zai ma.
Ba zai tsaye da kafa ba.
Shamsu, akwai wani abu da ke faruwa wanda nake gani. Bahagon Umaru, Shagon Jango. Guda Bahago ne, guda Badame ne. Wato mutane in suna auna su a ma'auni, suna aza su kamar ma'auni guda, suna nuna kamar in ana maganar jarumta. Sai nake ganin wasu 'yan bambance-bambance gare su can su.
Akwai shi.
Cewa akwai waɗanda ke ba Bahagon Umaru matsala amma ba su ba Shagon Jango matsala. Akwai waɗanda su suna ba Shagon Jango matsala. Amma Bahagon Umaru shi kuma duk duniya ba waɗanda rina kamar su. Shin layi guda suke ga harkar dambe?
Ba layi ɗaya suke ba.
Me a bambancin?
Na'am. Bari in baka misali kwara ɗaya wanda ya ƙare da komai.
Abokai
Bari in baka, a'a. Bari in baka magana kwara ɗaya wadda ta ƙare da komai. Har yau idan Shagon Jango ya zo, za ka yi hira shi, zai yi bayanin cewa an ɗauki Alasan da jirgi an kai shi Lagos, ya taba ya je don ya bige shi, bai bige shi ba.
Ya kasa.
Ai ya ko ba ai ba.
An yi.
Sai ka zo kuma kai hira da Bahagon Umar, ya ce yana da burin dambe da Alasan. Sai ka ce ko yanzu zai kama, ya ce a'a, shi ƙarfin shi bai kai ba yanzu, sai gaba. Magana ai ta ƙare. Ba ɗaya ba ne ba kenan. Amma shi ya yi dambe da Alasan. Ya yi dambe da Junior, ya yi dambe da Ayi Kullum, ya yi dambe da, amma dai A'a, bai dambe da Alasan ba.
To amma duk Bahagon Umaru kuma ya Eh, ya kashe waɗanga guda biyun da kace.
Daura.
Ya kashe Ayi Kullum, ya kashe Junior.
To ai wannan kamar tsara shi ne ai still. Amma shi Shagon Jango, Alasan tsara shi ne.
Alasan na gaban shi.
Shagon Jango. Amma bai dambe da shi ba.
Sun yi.
Mutum nawa aka ɗauka aka kai su can dan su bige Shagon Jango? Ba su yi ba.
An kai Zazu ya kasa.
Matsala yawwa.
An kai ayi kullun ya kasa, an kai shi Alasan bai buge shi ba.
To wanda kuma ni lokacin ko nan na so Allah subhanahu wataala ya sa in ga an yi dambe tsakanin shi Bahagon Umaru dan da Zazu, amma dai Allah bai kaddara ba. Allah ba matsala ne, amma ni dai kai tsaye da zan gaya ma cewa wallahi nesa ba kusa ba, Bahago Shagon Jango yana gaban Bahagon Umaru gaskiya dambe, nesa ba kusa ba ma.
So amma kuma wani ɓangare shi ma yana gaban Shagon Jango.
Nesa.
Ya ka duba yanzu, ka duba irin Bahagon Shagon Shago, ka duba irin su Bahagon me yake da su, ga sunan dai waɗanda za su taka dambe da Shagon Jango, kaga suna dan suwa su kawo mishi matsala, amma Bahagon Umaru shi ba su kawo mai matsala.
Ba gaskiya, ina da tambaya to. Ba Shagon Jango yana dambe da Silaka ba?
Yana dambe da
Ba da jama'a ba, ai kowane ya buge wani. Ya kaga Silaka ya da Bahagon Umaru?
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
A Aminu, Shagon Jango yana gaban Bahagon Umaru.
Sai dai shi matsalar Bahago na suna ba su
An yi dambe. Saurara, saurara ma ya sauƙi. Shagon Jango ya dambe da Dogon Ɗan Tagaya ko?
Yayi.
An ga gare me ya tsakanin Dogon Ɗan Tagaya da Bahagon Umaru?
To kai kuma wannan baka ganin biyu kai kawai an kai, ba a sake dawowa ba, har yanzu an ka maimaita ba.
A'a, a ƙasa ne ma ai shi ma Shagon Jango dambe guda ne yayi.
1000 suke.
To shine saboda mi? Saboda shi ma Shagon Jango dambe shi da Dogon Ɗan Tagaya ɗin nan dambe ɗaya ne.
Kuma cakka turmi guda ne.
Turmi ɗaya ne. To kaga ai Eh, kuma wancan nashi juyi, wancan na turmi ɗaya ne.
dawo ba.
To ka gani, ka fahimci maganar nake mata?
Eh, na fahimce ka.
Bahago Shagon Jango da Bahagon Umaru gaskiya ba su daidai suke ba, suna da bambanci. Shagon Jango yana gaba da Bahagon Umaru garin da gaskiya ba kaɗan ba ma. Kuma duba da wayannan hujjojin da na kawo ma, magana Alasan kawai ta ƙare yayi.
Ta. Oke, wato akwai waɗanda Shagon Jango har yanzu yana iya hawan su, waɗanda shi Bahagon Umaru ba zai hawa su ba.
Sosai, har Musa Gelange.
Gaskiya ne. Ya to ai ka san shi kuma Bahagon Umaru yana da wani abu guda ɗaya shansu. Yana da wata biyayya cewa in kana babba, in dai ba kai ka ka kamo shi ba, to gaskiya ba zai yi dambe.
Gaskiya ina yaba Bahagon Umaru, yaron kirki ne.
To sannan kuma kuma Shagon Jango
Saboda na ga haɗa shi da Idi garkuwar Bahagon 'yan sanda.
Eh, ya ce Mai gidan shi ne, wannan haka.
Ya ce ba zai yi ba, mai gidan shi ne. Gaskiya wannan abin da Bahagon Umaru yana yaba mai kuma Bahagon Umaru mutumin kirki ne wallahi.
Kuma an yi haka da Musan Gelange.
A haka da Musan Gelange, an kira Musa Bahagon Umaru.
Duk da yana iya kashe Musa. Duk da Bahagon Umaru na iya kashe Musa. To amma saboda
bai bige lawali ba ma misali ai amma girmamawa ce wanda kuma shi ko baka son gaskiya dole kai ban Bahagon Umaru, wallahi yana da mutunci sosai. An tara Musa Tambo ya ce ka kama shi, nace kama shi, sai dai da ya kawai me ya faru da ƙarshe ya zo ya duka.
Gaskiya ne.
Ya dafa shi. Shagon Jango shi yana da wannan din kaga yadda aka yi da Autan Mamman nan, kuma kafin a je ko ina tabbatar da shi fa dan ba zai ma taba hada shi da Autan Mamman ba. Wayannan yaran gaskiya suna da mutunci fiye da ɗan adam ke tunani.
Za mu rufe da Musan Gelangen nan da muka doko.
Na'am, akwai Bahagon Zayanu.
Eh, to an yi dambe tsakanin shi aljanin Bahagon Alhaji aljanin Ali Kanin Bello, duk da wannan damben ga wasu ne musabbe 'yan kallo yake sabon dambe shan su, ai da ma an yi ta kashi kashi.
To ni ka san magana da nake so
A nan ma Alaba ya taɓa buge shi.
Kana ji?
Shi eh.
A tsakanin aljanin Ali da Kanin Bello To ko dai 4-4 ake yanzu ko kuma 3-4.
da Bahagon Zayanu ba sabon dambe.
Baba Abu da ya min bayanan damben su a wai shi ya nuna min lokacin, amma shi shuwali Bahagon Zayanu kisa huɗu ya mai. Ka san abin da ke so in fahimta, mutane su fahimta. An zo rana an bige a Ramadan ƙawahun shi sama. Ba Autan Mamma ma, Ramadan dai ranar da Osama da bige sai da kawai suke sama. Da aka zo aka riƙa wani editan ana yi ga har cikin ɗaki ake nuna Ramadan kawo sama. Sai ga shi jiya Allah subhanahu wataala ya sa shi aljanan Ali, wanda mutane da yawa sun rena shi ma, musamman yanzu da ya fi ya bige Bahagon da Yano, sai ga Bahagon da Yano kawo sama. Amma kawo yanzu ka ji wanda ko game su ko ga mai kira ne, amma ranar da aka bige Ramadan an turo min fito ya fito dubu.
Shan suka ba kuma ga ma 'yan su ahli makera 'yan Kula su.
La ilaha illallah. A'a, wallahi a magana ni dai yana ne.
Wallahi Dan comment.
Don haka a gaskiya ni abin da suke so ya gaya ma, idan ka ga na uwanka ya kama da wuta, yi ƙoƙari ka ɗibi ruwa ka watsa mana haka.
To ka sha mana ka Shamsu.
Idan baka iya kuma kai mai addu'a ka jawo gehe.
Shamsu, gaskiya lokacin da ake garin ba zai isa ya ba mu dama mu yi magana akan matsalan Musan Gelange ba, akan abubuwan da ba ta samuwa.
Mu yi ta sama kaɗan ya so sai gobe sai mu tura sati.
Lokaci ya cika wallahi Shamsu, sai dai gobe idan Allah ya kai mu. Amma da ka kai da ka lokacin ka.
To, Ka amanta sabon channel ɗin nan, dan Allah dan darajar manzon Allah, duk wanda zai gani, Al'amin Sokoto TV Official, Ya je ya yi abin nan.
Ayi subscribe.
An saka ma Ɗaya kaddara dambe na kuɗi da mutum biyar.
kalla. Za mu yi Eh, za mu yi wannan magana.
Ni na ɗauki kaddara. Tambuwal ɗan Sokoto ya ɗauki nashi 'yan dambe.
Ya ɗauki biyar. Za mu je mu tattauna yanzu wajen kwaɓin lakan mai na kada da Shamsu zai yi, za mu je don na san.
Don ce ya ce kaddara ba ɗan dambe ne ba yanzu, ni kuma na ce ban yadda ba, kaddara har gobe ɗan dambe ne.
To, sai ku biyo mu a cikin wannan tashoshi namu don ganin yadda ita wannan tattaunawa za ta kasance.